Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa part 35 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. Kamar yadda na saba faɗa, matuƙar ka bibiye mu from A to Z, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. So ba tare da ɓata lokaci ba, a previous part mun yi bayani game da support, mun yi bayani game da menene resistance. Mun san menene support, mun san menene resistance. Mun san cewa idan ka ga support a nan, ƙasa kenan, in ka ga resistance kuma a sama yake faruwa. Muka ce akwai support a wuri iri uku. Muka ce akwai support and resistance a wuri iri uku. Wuri na farko shine yayin da market ke tafiya in uptrend. Akwai support kuma and resistance yayin da market ke tafiya in downtrend. Muka ce kuma akwai support and resistance yayin da market ke consolidating wuri ɗaya. Muka ce to support and resistance na wato uptrend shine idan inda market yake a ƙasa, in kai drawing trend line naka, trend line naka na ƙasa shine support, trend line naka na sama shine resistance. A downtrend ma the same thing. A downtrend, trend line naka na sama shine resistance, trend line naka na ƙasa shine support. A sideways kuma muka ce trend line naka na sama shine me? Shine resistance. Trend line naka na ƙasa shine wato support. Mun riga mun san wannan previous video. In baka kalla ba, ka duba ƙarƙashin wannan video, zaka ga playlist na complete course ɗin, wato zuwa wannan part ɗin, kai ƙoƙari ka kalla. So a taƙaice kenan game da previous part ɗin. So a wannan part ɗin, Allah ya yarda, za mu duba wani hanya ya kamata mu bi mu yi trading support and resistance. Kun gane ai? Wani hanya ya kamata mu bi ko kuma yaya ake trading support and resistance? Yaya za mu yi trading wato support and resistance? Domin yana da matuƙar amfani ka iya trading support and resistance kamar yadda na muku bayani. So yanzu in za ka yi trading support and resistance, za ka iya bin hanyoyi kaman guda huɗu zuwa biyar. Hanya na farko shine ka san cewa idan market na tashi ne, mun riga mun yi wannan bayanin a uptrend, support ya kamata ka riƙa trading. Mun riga mun yi wannan bayani a market structure, muka ce idan market na tafiya higher highs, higher lows, ko higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, muka ce pullback za ka riƙa trading. Da ya je higher high, higher low, nan ne pullback ko nan ya kamata ka yi buy. In ya dawo ya gangara nan kuma, nan ya kamata ka yi buy. In ya dawo ya gangara nan, nan ya kamata ka yi buy. So kaga za ka riƙa trading support kenan. Kun ga yanzu in ka yi merging wannan concept ɗin da wanda muka koya a market structure, za ka ga cewa abun ya fara making sense sosai. Haka ne? Kun gane ai? Mun ce pullback ake trading lokacin da muke koyan wato market structure. Kun gane ai? Buying za ka riƙa yi. Duk da cewa za ka iya yin sell idan ya zo nan, but kamar yadda na gaya muku, it's not recommended. It's not recommended idan market na zuwa sama ka riƙa selling. Kun gane ai? Sai idan market na zuwa ƙasa, shi kuma shi ma pullback za ka riƙa trading. So ina ne pullback na wannan? Kuma market na zuwa ƙasa, me za mu riƙa looking for? Sell. So da market ke bamu lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So ina ne pullback ɗin? Da ya zo lower low nan ko, to lower high ɗin nan shine pullback. Nan za ka yi sell. Sai ka cire profit a nan. Ya koma nan lower high kuma, ka sake yin sell. Ya je lower high, ka sake yin sell. Ka sake yin sell. So in ka duba, in market na zuwa ƙasa, za ka riƙa trading resistance ne. Kun gane maganan? Kun gane concept ɗin yanzu? Yayin da market ke zuwa sama, za ka riƙa trading support. Yayin da market ke zuwa ƙasa, za ka riƙa trading resistance. Yayin da kuma market ke tafiya wuri ɗaya, za ka yi trading support and resistance. Za ka riƙa trading support and resistance. Kai in ya zo nan ka yi buy, in ya zo nan ka yi sell, in ya zo nan ka yi buy, in ya zo nan ka yi sell, in ya zo nan ka yi buy, in ya zo nan ka yi sell. But idan kuka ga consolidation ɗin ya zama yanda ya zama, to sometimes za ka yi avoiding consolidation. Yanzu za mu zo mu kai wurin yanda za ka gane lokacin da za ka yi avoiding consolidation. So muka ce menene? Buy at support, especially in uptrend. Sell at resistance, especially in downtrend. Use candlestick patterns as confirmation. Kamar yadda na saba faɗa shine dole sai muna abin da ake kira confirmation. Yanzu misali market na bamu higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher high, higher lows. In ba mu da confirmation, yanzu da market ya zo nan, in ba mu samu confirmation nan ba, ba za mu yi buy ba tukun. Sai mun samu abin da ake kira confirmation. To menene confirmation? Za mu yi amfani da candlestick. Za mu zo mu kai wurin inda za ku koyi yadda ake confirming market da candlestick. Kar ku damu, za mu kai wurin. So yanzu mun yi confirmation, mun ga cewa candle ɗin, market ɗin ba zai breaking ba, wato zai ci gaba da zuwa sama ne, sai mu yi buy a nan, mu sake targeting nan. Kun gane me nake cewa ai?
So a taƙaice kenan. Sai abu na gaba, za ka yi combine support and resistance with trend line, moving average for stronger signals. Me wannan yake nufi? Mun riga mun yi bayani game da wayannan gabaki ɗaya, but in summary, bari mu shiga wato abun nan namu, bari mu shiga trading view namu. So yanzu based on wannan trading view da muka shiga, bari mu duba, sorry, ina cikin stock ne, bari in je, excuse me, bari mu yi amfani da gold as an example. Normally use gold. Mu yi amfani da gold as an example. So currently, in za ku tuna, ko na cire abubuwan ne, so but ya kamata ce, okay. So in za ku tuna a previous sections namu, mun fitar da su support and resistance in uptrend, downtrend da kuma sideways movement. So based on wannan yanzun nan, okay, muna kan 1 minute ne, shi yasa bari mu je kan 4 hours. Based on wannan yanzu, za ku ga cewa support and resistance da muka yi a previous parts yana clicking. Kun gane ai? In kuka duba yanzu za ku ga wani abu. Bari mu je 2 hours, sorry, excuse me, bari mu je 2 hours. Ina so ku fahimci abun ne da kyau. Yawwa, in 2 hours yanzun nan, in kuka duba, mun riga mun yi bayani, mun yi wannan bayanin kwanakin baya a previous video namu. Muka ce support and resistance shine, yanzu misali, kun ga nan wurin, kun ga nan ai market ɗin in ya zo nan ba yana ɗan wasa ba? Da market ya zo nan bai yi wasa ba, area of value ne shi ma. Kun gane ai? So yanzu trading support and resistance, yanda za ka yi trading support and resistance, in ka fahimci support and resistance, kun gane ai, in ka fahimci support and resistance, za mu fara ne da downtrend support and resistance, sai mu ga ya za mu yi trading nashi. Kun gane magana na ko? Za mu yi amfani da downtrend support and resistance ne. So yanzu bari in je 1 hour misali, sai mu gani ko za mu iya samun opportunity in downtrend. Based on wannan, yanzu ina market ke zuwa? Yana zuwa ƙasa ne ko? In kuka duba daga nan, za ku ga cewa market na zuwa ƙasa ne ko? Kun gane ai? Daga nan market na ta zuwa sama, wato daga nan market na ta zuwa ƙasa, sama, sai ya zo ya fara zuwa ƙasa. So yanzu in za ka yi drawing support and resistance naka, ya za ka yi? Mun riga mun sani, za ka yi clicking nan, ka je trend line, ka ɗauki abin nan naka, trend line naka, ka yi drawing nashi, ka yi drawing nashi yanzu haka. Misali, ka jawo shi har zuwa ƙasa, ko kuma bari mu dawo da shi nan haka. Bari mu ɗauka shi a haka misali. Mu ɗauka shi a haka. Abin da ya sa na kawo shi nan saboda shi ne saboda in kuka duba yanzu a trend line nan sa market ke ta zuwa sama. Da na gaya muku, in za ku yi drawing support and resistance, za ku yi drawing trend line naku, in market na zuwa sama, ina za ku yi drawing nashi? A ƙasa. In market na zuwa ƙasa, ina za ku yi drawing nashi? A sama. So abin da ya sa ga na bar shi a wurin kenan. Daga nan mu bar shi a nan kawai. So da kun gani, daga nan wurin haka shine aka samu canji ɗin. Daga nan ne market ya yi breaking ya fara zuwa ƙasa. Shi yasa wannan da na yi drawing na kawo na fara daga nan, wannan kuma na yi drawing nashi zuwa sama. Kun fahimci wannan yanzu? Yanzu based on this, za mu san cewa market na zuwa wato ƙasa ne, haka ne? Market na zuwa ƙasa ne. To za mu iya taking advantage ɗin support and resistance a nan. Ta yaya za mu yi? Yanzu bari mu yi haka, mu ɗauka daga nan shi ma, mu jawo shi zuwa wato ƙasa. Mu jawo shi zuwa ƙasa. Based on this, in kuka duba, me kuke gani a nan? Market ɗin na ɗan wasa a cikin wannan abun nan namu ne ko? So yanzu ka yi expecting, kun gane ai, yanzu ya taɓa nan, ya taɓa nan. Akwai at least three possibilities a nan. Possibility na farko shine market ɗin yanda ya taɓa nan wurin zai fara tafiya ne, wato zai fara tafiya ne yanda yake nan, zai je taɓa nan kamin ya gangaro ya taɓa nan. Possibility na biyu kuma shine a'a, zai dawo ya sake retesting nan, ya sake retesting nan. So bari mu yi zooming dai, bari mu yi zooming. Yanzu based on this, ina kuke ganin market ɗin zai je? Based on abin da muka abun nan koya, ina market ɗin zai je? Wannan abun nan yana touching, sai na yi updating. Bari in updating sai in dawo video. So ya kamata kuma ku sani, idan kuka ga maybe trading view naku na misbehaving, ku duba, ba mamaki akwai update ne ba ku yi ba. So yanzu kun ga yana ta mun misbehaving, bari mu yi updating sai mu duba mu gani misbehaving ɗin zai tsaya. So yanzu kamar yadda kuke gani, na yi updating.
So yanzu na yi tapping, kun gani misbehavior ɗin ya tsaya. So idan kuka samu irin wannan matsalan, kuka ga maybe kuna abu sai ku ga yana muku misbehaving ko makamancin haka, ku duba updates, ba mamaki akwai update da ba ku yi ba. Kun fahimta ai? So bari mu ci gaba. So based on this, yanzun nan in kana duba abun nan, support and resistance ne. Based on this, kun ga da market ya zo nan, daga nan wurin da aka samu breakout, me yayi? Ya zo ya taɓa nan. Da ya taɓa nan, me yayi? Ya koma sama. Kun gani, da a ce da aka samu breakout za ka yi sell ne, sai ka yi targeting. Ina za ka yi targeting? Za mu zo mu kai yanda za ka fahimci inda za ka yi targeting. Nan ya kamata ka yi targeting. Kun gani, da ya kai wurin nan, me yayi? Nan wurin da ya kai wurin nan, me yayi? Ya sake tashi kuma. Kun gane ai? Da ya dawo sai ya zo ya iya breaking wurin support ɗin nan. Kun gane abin da yasa ka yi targeting nan? Nan support ne, nan support ne. Abin da yasa ka yi targeting wurin kenan. So a taƙaice kenan. Yanzu bari mu ci gaba. Yanda kuke gani yanzun nan, da ya dawo nan, me yayi? Sai sake zuwa ƙasa. Da ya zo ƙasa, me yayi? Sake tashi. Da ya zo nan, me yayi? Ya sake zuwa ƙasa. Yanzu me muke expecting? Market ɗin ya je saman nan ko? In ya je saman nan, me muke expecting? Ya dawo ƙasa. So akwai possibilities guda biyu. Akwai possibilities guda biyu a nan, ba uku ba ne, possibilities kusan guda biyu ne a nan. Possibility na farko shine, in kuka duba yanzu, in kuka duba, market dai ya zo ya riga ya taɓa nan yanzu. So me ya kamata market ya yi? Either ya koma ya je ya taɓa nan ya sake gangarowa, ko kuma a'a, ya zo ya sake testing nan kuma, wato wuraren ya zo ya taɓa wuraren su 89 haka ko makamancin haka, ya koma sama. Amma possibility da ya fi ƙarfi shine me? Market ɗin ya je sama tukun kamin ya dawo ƙasa. So akwai possibility za mu yi expecting cewa gold zai iya zuwa at least 3285 haka cikin kwanan nan, 3285. Dan in har market ɗin tunda ya taɓa mana support namu nan, mun san nan ne support namu ai. Mun san nan ne support namu. Kuma da zarar market ya taɓa support, me ya kamata mu yi? Mu riƙa buy ko? So mu ƙaddara mun yi buy yanzu, mun ɗauki buy yanzu. Za mu expect mu yi taking profit a wuraren su ina kenan? 30 33 33.18 haka. In mun yi taking profit a wuraren nan, me za mu yi? Although kamar ma, okay, 33.18 haka za mu yi, ko 17 to 18 haka. So in mun yi taking profit a irin wuraren nan, me ya kamata mu yi next? Za mu yi expecting market kuma ya sake zuwa ya taɓa mana wuraren su 32.87 ko 86 87 haka. So akwai possibility market ɗin ya iya yin haka. So a taƙaice dai, a taƙaice yanda za ka yi trading support and resistance, bari mu yi creating namu da kanmu. Bari mu yi creating namu da kanmu. First thing first da za ka yi in kana so ka yi trading support and resistance shine za ka duba market ne. Ina market ke zuwa? Ka yanzu bari yi deleting komai. Ina so ku fahimci abun nan da kyau. Bari yi deleting komai. Excuse me. Bari yi delete everything, move everything. Sai mu fara daga farko. First thing first, first thing first, za mu bi shi step by step ne in za ka yi trading wato support and resistance. First thing da za ka yi shine za ka shigo, in ka shigo cikin trading view naka, in ka shigo trading view naka, first thing za ka zo ka duba wato wani pair kake so ka yi trading. Wani pair kake so ka yi trading. Yanzu mu ƙaddara mun ɗauki gold cewa za mu yi trading gold. Za mu shiga cikin wato gold ɗin kenan. In mun shiga cikin gold, me za mu yi next? Za mu je higher time frame. Za mu je higher time frame, maybe mu fara da one day. Mu fara da one day time frame. Based on one day time frame ɗin nan, za ku ga cewa market ɗin yana forming wani yana forming. Za mu zo mu kai wurin chart pattern ɗin, akwai abin da yake forming. Za mu zo mu kai wurin chart pattern ɗin. But tunda muna magana ne game da support and resistance ko, za mu zo wurin one day time frame mu duba mu gani. Based on this, me za mu iya figuring out? Ina za mu iya marking? Yanzu za mu iya marking wurare haka. Za mu iya marking wurare haka. Yanzu kamar yadda kuke gani, za mu iya marking nan. Za mu iya marking nan shi ma. Kun gane ai? Za mu iya marking wuri haka. Ka yi marking areas wayanda kake ganin cewa market ɗin na wasa a kai. Kun gane ai? Based on this, me muka gani? Mun ga cewa ai market, me market ya zo yi mana? Market ya zo ya yi breaking nan, amma ba za mu san cewa ya yi breaking ko kuma da gaske ne ya yi breaking ba sai candle ɗin nan ya yi covering. Sai candle ɗin nan ya yi amma zan sa shi, sai candle ɗin nan ya yi ya ƙulle. Kun gane ai? So yanzu first thing first dai, Ka je one day time frame naka, ka yi marking place wurin da kake so, wato wurin da kaga cewa akwai value a wurin, inda kake ganin cewa yana da value, ka yi marking nashi. Yanzu kamar yadda kuka gani, mun yi marking nan wurin, mun sa trend line namu, mun yi marking nashi. Kun gane me nake cewa ai? Bayan ka yi marking wurin da yake da value, yanzu daga cikin abin da ya sa ma nake cewa mu yi marking daga a higher time frame shine za mu san ina ne initial direction. So based on wannan higher time frame ɗin, based on wannan higher time frame ɗin, kun gani, based on higher time frame ɗin nan, mun san cewa ga support namu nan, ga support, ga resistance, haka ne? Based on higher time frame. So da me ke faruwa? Kun ga da market ya zo nan, me yayi? Ya dawo ƙasa. Da ya zo nan, me yayi? Ya koma sama. Da ya zo nan, me yayi? Sai ya dawo ƙasa. So da ya dawo ƙasan nan, me ya faru? Market ya yi breaking support namu. Kuma na gaya muku a farkon bidiyon support and resistance cewa idan market ya yi breaking trend line namu na support and resistance, za mu jira confirmation kamin mu yi buy ko kuma mu yi sell. So yanzu based on this, akwai area of value. Mun riga mun yi bayani game da menene area of value. Kun gani, nan wurin akwai area of value a nan. So za mu iya expecting cewa market ya zo wuraren nan, tunda market ya yi mana breaking, ya yi breaking wannan trend line ɗin, ya yi breaking wannan trend line ɗin. Idan har candlestick ɗin nan ya ƙulle, idan candlestick ɗin nan ya ƙulle ƙarƙashin wannan trend line namu, so akwai possibility, no how no how, ko ba yau ba, price ɗin nan, market zai zo ya taɓa wuraren nan kamin ya sake shooting. Kun gane ai? So yanzu mun san cewa muna da hanyoyi guda biyu a wannan. Na farko, mu jira either kasuwan ya sake komawa cikin trend line namu. In zai koma cikin trend line namu, za mu yi abin da ake kira buy. Idan kuma muka yi confirming cewa kasuwan zai dawo ƙasa ne, za mu yi me ake kiran shi, za mu yi sell. Kun gane ai? But best thing, tunda market sama yake zuwa, overall market condition ina yake zuwa? Sama ne ai, overall market condition. So me za mu yi? Za mu riƙa targeting idan ya dawo nan, sai mu yi buy ne. Kun gane ai? But for now, yanda market yake yanzu, based on idan za mu yi amfani da one day time frame ne, ba za mu yi buy ba, ba za mu yi sell ba. Kun gane ai? Sai mun samu confirmation. In mun samu confirmation, kamar yadda na gaya muku, based on this, market ɗin zai iya gangarawa nan. Kuma zan bar wannan abun yanda yake, mu gani me market ɗin zai yi. In kuma bai gangara ba, to zai koma cikin nan ya wuce sama. But possibility ya gangara na da ƙarfi sosai, saboda based on this, market ya yi breaking wannan wurin namu. Kun gane ai? So in ka je higher time frame, ka duba ina market ke zuwa, me za ka yi next domin ka samu small opportunity? Dan idan muka ce za mu yi amfani da one day time frame mu yi trading support and resistance namu ne, zai ɗauke mu lokaci sosai kamin mu yi trading nashi. Kun gane? Zai ɗauke mu lokaci sosai saboda a one day time frame abun price ba zai move yanda muke so ba. Kuma muna neman opportunity, maybe muna neman mu yi buy yanzu, muna neman mu yi buy yanzu. Me za ka yi next? Sai ka je, bayan ka yi marking wuraren nan, sai ka je 4 hours time frame. Idan ka zo 4 hours time frame, based on 4 hours time frame, me muke gani? Kun candlestick ɗin ya zama clear yanzu. Kun gani, candlestick ɗin ya zama me? Clear yanzu, based on 4 hours time frame. Yanzu mu duba mu gani. Daga nan market ya dawo support, ya koma resistance, ya dawo support, ya koma, bai kai resistance ba, ya dawo support, ya koma me? Resistance. Kuma yanzu ya dawo support. Da ya dawo support, me yayi? Sai aka samu breakout. So after breakout ɗin nan, za mu expecting market ɗin ya dawo nan. Kun ga confirmation da nake ce muku, wannan based on wannan trend out breakout ɗin, akwai possibility market ya gangaro ƙasan nan. Kun ga ya tabbata. Kun gane ai? Kun ga ya tabbata saboda muna da breakout a nan. Kuma da muka samu breakout, ina ne market zai targeting? Two places ne zai targeting, two places zai targeting. First target nashi zai zama previous abun nan ɗin nan. Bari in ɗauke shi. First target nashi zai zama wannan wurin ne nan. First target nashi zai zama nan ne. Kun gane ai? Nan ne first target na market ɗin. Kun gane ai? First target, yanda ake abun nan support and resistance kenan. Idan abu yayi breaking, idan aka samu breakout, in kuka lura da wani abu, da market yayi breakout, ai ya iya wuce previous abun nan support ɗin. So yanzu ina zai targeting? Zai targeting next support ne. In ya iya breaking next support nan, zai targeting next support. So haka abun nan support and resistance ke aiki. Kun fahimci me nake cewa? Yanzu based on this da muka yi, Za ku ga cewa akwai possibility market ɗin in ya iya ci gaba da ya iya breaking wannan completely, zai targeting nan. In yi targeting nan kuma, next me zai yi? Zai zo yi targeting nan. So muna da options guda uku. Na farko mu jira, na farko options wanda suke da ƙarfi guda biyu ne. Na farko, mu jira market ya sake dawowa cikin support and resistance na mun ya dawo ya bamu confirmation, mu yi buy. Option one kenan. Na biyu kuma, za mu jira, ba za mu yi buy ba, ba za mu yi sell ba yanzu. Kun gane ai? Ba za mu yi buy ba, ba za mu yi sell ba, za mu jira market ya zo nan. Idan ya zo nan muka ga cewa ya bamu confirmation ba zai iya breaking wannan wurin, wannan previous support ɗin ba, me za mu yi? Za mu yi buy, sai mu yi targeting nan. Idan ya kai nan kuma muka ga cewa ya iya breaking, sai mu yi kai confirmation, mu sake buy kuma mu sake targeting sama. Kun fahimci me nake cewa? Bari ina ganin abin nan is not that clear. Bari mu yi haka. Bari in ɗauki parts. Yanzu daga nan muna da options guda uku na ce. Na farko shine, option one shine da muka samu breakout ɗin nan, za mu targeting nan wurin. Kun gane ai? Bari mu mai da shi red. Za mu yi targeting nan wurin. Idan market ya zo ya iya breaking wurin, ya iya breaking wannan previous support ɗin, ina za mu yi targeting next? Sai mu je mu sake targeting ina? Bari ku gani. Sai mu yi targeting next support ɗin. In ya iya breaking nan, za mu yi targeting nan wurin ne next. Kun gane ai? Za mu yi targeting nan wurin next. Idan ya kai nan, akwai possibility in ya kai nan wurin ɗin nan, to zai sake shooting sama. So in buy ma kake so ka yi, in buy kake so ka yi, gara ka jira idan market ya kai nan sai ka yi buy. In kai buy kuma, za ka tsaya a nan wurin. Idan ya iya breaking ya shiga wannan trend line ɗin, sai ka sake yin buy. Kun gane magana na ai? So yanda ake trading support and resistance kenan. Kamar yadda na gaya muku, kun ga yanzu based on support and resistance, ban yi amfani da kowane indicator ko makamancin haka ba, but based on wannan support and resistance ɗin ne. Kuma zan bar wannan haka, ba zan cire shi ba, saboda mu ga ya market ɗin zai yi. But for now, in dai kun fahimci wannan, in kun fahimci wannan, ku tsaya ku lura da abin da kyau. Ku tsaya ku fahimci wannan. In fact ma zan tsaye da bidiyon a nan. A next video za mu yi shi practically. Zan yi drawing support and resistance, za mu yi creating our own support and resistance, sai mu yi trading na mu ga ya ake trading nashi. But based on this, ya kamata ka san cewa support and resistance, za ka yi trading support ne idan market ya je ƙasa. Sannan kuma za ku lura cewa to ya na gane cewa nan za mu yi targeting, ya na gane cewa nan za mu yi targeting. Za mu yi bayanin shi a next video. But for now, ku tsaya ku fahimci support and resistance ɗin nan da kyau. Kamar yadda na gaya muku, muna da possibilities guda uku, guda biyun kenan. Na guda uku, guda na farkon kenan wannan, daga nan haka ya zo nan haka ne. Bari targeting nashi ku gani, so that mu bar shi mu zo mu duba shi some other time. Bari mu yi haka. Na farkon kenan, daga nan haka zai dawo zuwa ƙasan nan haka ne. Bari mai da shi green ko in ce to kamar yadda kuke gani yanzu, first target ɗin kenan. Kun gane? Second kuma, wannan target ɗin is kind of okay, za ka iya, amma da a ce ka shiga daga nan ne. Amma yanda market yake yanzu, ba za ka ma shiga ba, saboda it's too risky ma ka yi buy ko ka yi sell a nan in kana amfani da 4 hours time frame ne. Kun gane ai? First target ɗin kenan. Second target kuma shine market idan ya kai nan, mu je zuwa nan. Second target kenan. Yanzu bari mu marking nashi. Sorry, bari mu marking nashi mu gani. Second target ɗin shine daga nan wurin haka. Idan market ya zo nan wurin, kun gani, za mu yi targeting ya koma wato saman nan. Idan market ya koma saman nan, me za mu yi? Bari mu mai da color ɗin, bari mu sa shi black. Za mu yi targeting market ya koma saman nan. Daga nan kenan za mu yi expecting market ya koma sama, ya je taɓa mana trend line namu. Kun gane ai? Zai taɓa mana trend line namu. Sai na gaba kuma, third target namu shine nan. Third target namu shine market ya tashi, in ya shiga trend line namu ɗin nan, za mu yi buy, mu yi targeting nan wurin. So wannan guda ukun nan muna trading nasu ne based on higher time frames. So a next video za mu yi amfani da lower time frame mu yi trading wa'annan yanda suke. So a taƙaice kenan game da wannan yanda ake trading support and resistance. But Wannan kawai na dai baku brief ne. A next video za mu yi bayani sosai, domin idan kuka fahimci support and resistance sosai, zai taimaka muku sosai. So a taƙaice mu tsaya a nan saboda kada bidiyon ya yi tsawo, a yi ƙoƙari a understanding nashi. Next video sai mu faɗaɗa bayani game da wa'annan.